أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته وسن بسنته وسار إلى نهجه إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Bayan haka, malamai na, iyayena, ‘yan uwana, alarammomi, almajirai, sauran 'yan takarkari, manya-manyan baƙi, ina maku gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan lokaci, wannan rana, inda muke halartar rufe musabaka ta Alkur'ani mai tsarki, littafin da ba littafin da ya kai shi, littafin da sai wanda Allah ya zaɓa yake hannunta mai shi, kamar yadda Allah maɗaukin sai ke cewa thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, har zuwa ƙarshen ayat. Littafi ne kamar yadda muka saba bayani, wanda sai da aka zaɓi daren da ya fi kowane dare aka saukar da shi. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wama adraka ma lailatul qadr lailatul qadr khairun min alfi shahr tanazzalul mala'ika, har zuwa ƙarshe. Can kuma yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, har zuwa ƙarshen aya ita ma. Bayan haka, littafi ne wanda sai da aka dibi watan da ya fi kowane wata daraja aka saukar da shi. Shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. So don haka ku sani kuna tare da abu mai girma, don haka kada ku yi wasa da shi. Bayan haka, mai bayani ya yi bayani, Malam Yusuf ya faɗi irin gudunmuwa ta wanda shi ya ɗauki nauyin wannan gasa ta Alƙur'ani mai tsarki. So ni ban yi mamaki ba, domin idan akwai wani ko kuma wasu waɗanda suka more ma wannan bawan Allah wanda yake dai mahaddacin Alƙur'ani, ni ina ciki. Zan faɗi wannan abu da ya faru tsakanina da shi, wanda shi kan shi ya mance. Bana mantawa, shekara ta 1996, ina yaro ƙarami, ‘ya'yan shi suna karatu a makarantarmu wadda ake ce ma Shehu Zuru. A matsayina na wanda aka haifa a wannan anguwa, an aiko ni na zo wucewa, sai 'ya'yan shi, akwai wata yarinya Nabila da su Aliyu a wancan lokacin, suka ce, "Baba, kaga wancan ɗan yaron, wallahi makarantar mu yake kuma ya haddace hizib 40." Ya ce, "What?" Sai ce a kirawo ni. Ina zuwa sai ce, "Yanzu kai wannan ɗan yaro ka haddace hizib 40?" Na ce, "I." Bai ce sai ya gwada ya gani ba, wallahi ya sa hannun shi aljihu ya kirgo kuɗi ƙwara ɗaya har guda 10. A wancan lokacin ƙwara ɗaya idan yaro ya same ta, wallahi yana iya wata yana bushasha da ita. Amma ya ɗauko ɗaya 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 har guda 10 ya dunkula man. Wannan ya nuna ma ya rake da sha'awa da Alƙur'ani mai tsarki. Shi yasa ni kuma wani lokaci da ya zo bayan Yariman Bakura ya zama gwamna, sai ya ce yana neman don Allah a taimaka mai da alarammomi matasa. A wancan lokacin Zawiya ta bada mutum ɗaya, makarantar Rabi'a ta bada wani mutum ɗaya, makaranta Dalla-Dalla ta bayar, aka zo nan Shehu Zuru aka bada mu guda biyu. Allah ya samu muka tafi aikin umra. To shi ya samu jarabawa, yana tsare a Saudiya. Sai na ce, to bawan Allah nan ya taimake ni, to duk yanda za a yi sai na je ni ma na samu bawan Allah nan in ga wani irin taimako zan iya mashi. Duk wanda na ce zo mu tafi, sai kowa ce wallahi baya zuwa, kada a kama shi. Duk da ban san lauya ba a lokacin, amma na san ba wata doka ta duniya wadda ta ce idan ka je ganin wani kai ma a kama ka. Nace to ni ko za a kama ni, wannan bawan Allah sai na je na gan shi in ga gudunmuwar da zan iya bayarwa. Na samu wani ɗaya daga cikin alarammomi, ana ce mai alaramma Salisu Abubakar da alaramma Shehu Na'ibi. Na ce zo su raka ni. Akwai wani Abdullahi Muhammad, ya yi karatu a jami'ar Madina. To makaranta ɗaya muka yi da shi, shi ya bani address na wurin ga yadda zan bi haɗin kai wajen. Kuma na yi wannan ƙoƙari har na je inda yake tsare. Na ce ga ni don Allah, ga wanda nake nema. Aka sa loudspeaker aka kira sunan shi, sai ga shi ya fito. Yana fitowa ga ni gaban shi ma bai sani ba, don akwai wata raga tsakaninka da shi, akwai hili, akwai wata raga. Sai yake haka, shi suwa ne ke biɗata? Sai ce Allah taimake ka, ai ga wannan. Sai ce ku wannan yara daga ina? Sai na ce mai na farko ni daga Gusau nake, So akwai Aminu Lawali Ƙorama Boko ya rasu, ce ai ni kanan Aminu Lawali Ƙorama Boko ne. Ya ce Allah sarki, to waye kawo ku nan? Sai ce ai muna cikin alarammomin Yarima, kuma in Allah ya so ya yadda yau za mu je mu yi dawafi harami, za mu sauke Alƙur'ani, mu neman ma Allah ya baka mahita cikin halin da kake ciki. Ya ji daɗi har yake ce man to don Allah ka kirawo man Yarima ka ce zo ina biɗata. Kuma na samu sa'a na je na faɗa ma Yarima cewa ga inda na tahi, kuma bawan Allah nan ya ce yana so ya gan shi. Ya kwaso su Musa Mallaha da Alhaji Aminu dan Kwangila da sauran mutane, duk muka biyo muka dawo. Aka zo ya ji daɗi, kuma muka koma muka yi addu'a, wallahi ba a daɗe ba sai ga Allah ya bashi mahita. Don haka wanda ya san da wannan ya san wannan bawan Allah tuntuni akwai Alƙur'ani a cikin zuciyar shi. Don haka mu yanzu wajibinmu ne mu mai da biki ga wannan bawan Allah a ƙur'anance, a lauyance, a siyasance. Bayan haka, 'yan uwana makaranta Alƙur'ani, ana ta magana cewa za ka ga tarbiyya ta lalace. Ni a tawa fahimta, idan ana so a gyara tarbiyya, a zo a dinga ƙyanƙyashe irin waɗannan mahaddata Alƙur'ani. Domin na samu wani darasi tun da nake lauyanci shekara 10 sha wani abu, ban taɓa ganin an kawo ɗan washi da makami ba an ce mahaddacin Alƙur'ani ne. Ban taɓa ganin an kawo kidnapper ba an ce mahaddacin Alƙur'ani ne. Ban taɓa ganin an kawo informer ba an ce mahaddacin Alƙur'ani ne. Ban taɓa ganin an kawo ɗan sara suka ɗan turoyi an ce mahaddacin Alƙur'ani ba. Don haka wannan ya nuna ma idan kana son gyara wannan al'umma ka ƙyanƙyashe mahaddata Alƙur'ani, to za ta gyaru wannan al'umma. Daga ƙarshe, ba sai na cika ku da surutu ba, kamar yadda aka sani wannan gidauniya tawa, duk inda na zo aka gayyace mu a taro irin wannan, muna ɗan yin ƙoƙari muna huɓɓasa don mu taimaka ma ƙannenmu, ‘ya'yanmu, mu ƙara ƙarfafa masu wurin iya karatun Alƙur'ani mai tsarki da haddashi. So bisa wannan, duk da an riga me ake cewa babban zaki ko babban giwa ta riga ta yi nata bayani, ana cewa kuma duk inda ake babbaka giwa ba a jin ƙaurin kusu. So amma matsayina na almajiri wanda bai da kujera ta gwamnatin tarayya ko ta jiha ko ta ƙaramar hukuma, wanda bai da wata kujera ta albashi ta sama ko ta ƙasa. So bisa wannan ne wannan gidauniya tawa za ta ba da ɗan kyauta kamar haka. Wanda ya yi gwarzon shekara akwai kuɗi ₦50,000. Wadda ta yi gwarzon shekara akwai kuɗi ita ma ₦50,000. Sauran kuma waɗanda suka hito cikin takarkarin gaba ɗaya jumla su kuma suna da ₦100,000 su raba 200,000. Sai alƙalan mu jajirtattu waɗanda ko musabakar duniya waɗannan kana su ma alƙalanci, domin na je kallon musabakar duniya, alƙalan da suke wancan ba su yi waɗannan alƙalan ba. To su ma a yi haƙuri don Allah, akwai kuɗi ₦50,000 zuwa ga alƙalai. Sai kuma 'yan kwamiti jajirtattu su ma akwai kyautar kuɗi ₦50,000, jumla sun kama ₦300,000 ga su ƙasa, sai a yi haƙuri da su. Wannan shi za kuma khairan.
Lauyance, siyasance.